Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake arzikin kasancewa tare da juna. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda muke ji Amar ya saki Raihana har saki biyu. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa ci gaba zai biyo baya da izinin Ubangiji. Kamar yadda kowa ya sani, duk duniya babu macen da za a ce an saka ta da farin ciki ko da ita ta buƙata, balle ita da bata shirya wa hakan ba, haka kuma bata tsammaci haka ba. Kasa miƙa hannu ta karɓi takardar illa baki da ta buɗe ta bi shi da kallo. Babu abin da ke daɗa masa nauyi irin ƙwayar idonta, ji yake ta ɗora masa wani nauyi mai yawa. Wani kwarjini yake ji ta yi masa fiye da yadda yake kallonta a baya. A hankali ya ƙarasa gabanta, ya sanya hannu cikin aljihunsa ya zaro bandir ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu guda uku, ya haɗa da takardar ya ajiye a gefenta ba tare da ya iya kallonta ba, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Raihana, ki yafe min. Idan kin so tafiya yanzu, na kira direba ɗinki yana waje zai kai ki har gida. Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi, ya haska rayuwarki, ya yi miki sauyi mafi alkhairi." Yana gama maganar ya yi gaba da hanzari yana ficewa daga falon. Ta fi sama da minti 20 zaune tamkar mutum mutumi, ta rasa me za ta tuna, wani abu ya kamata ta aiwatar. Miƙewa kawai ta yi tsam ta shiga ɗakin gado ta ɗauki wayarta, ko hijabin jikinta bata damu da sauyawa ba, ta zura silifas ɗinta ta yo waje. Direba ɗin kuwa na tsaye jikin motar tata, yana hango mata ya buɗe mata ƙofa, dama ya san da fitowar tata, amma sai dai bai san dalili ba. Ta shiga ya rufe, sannan ya tada motar suka fice. Sai da motar ta saiti kan kwalta sannan ta ji wasu hawaye masu ɗumi sun fara bin kuncinta. Mutuwar aure ba abu ba ne mai daɗi sam ga ɗiya mace. Kanta ta kifa saman cinyoyinta ta dinga riskar kuka ba tare da sanin direban ba. Ta ɗaga kai tana duban gidan nasu lokacin da suka iso. Fargaba da tsoro suka cika ta. Me za ta ce da Ummu da Abba? Wani irin ɗaci suka ji idan suka ganta a gidan da sunan wadda aurenta ya mutu? Babu yadda za ta yi, haka ta sanyo kafafunta waje ta fito kamar mai ciwon kafa. Direban ya miƙa mata makullin motar yana faɗin, "Hajiya, ga makullin." Kai ta kaɗa. "Ka koma da ita gida kawai." "Hajiya, mai gida ai ya ce idan na kawo ki lalle lalle na damƙa miki makullin." Ba ta da buƙatar doguwar magana, saboda haka ta miƙa hannu kawai ta karɓi makullin tare da yin gaba. Umma na zaune cikin falo ita da mai aikin ta, suna haɗa ido da Umman wasu sabbin ƙwalla suka zubo mata. "Subhanallah, lafiya Raihana daga haka? Daga ina ke da wa?" Ummun ta faɗa tana miƙewa tare da taro Raihana. Tuni ta faɗa jikin Ummu ta ida sakin kukan da take ta riƙewa. Kama kafaɗinta Ummun ta yi sannan ta shige da ita bedroom ɗinta wanda a yanzu ya koma saman benen da Rayyan ya ɗora musu. Kusan minti 20 suna zaune gefen gadon suna fuskantar juna, kallonta kawai Ummu ke yi tun ɗazu take riskar kuka. Ta ƙyale ta ta yi ne iya san ranta, ko wataƙila hakan zai sa ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji a zuciyarta har ta samu damar yi mata bayani. Da ƙyar ta kontrolin kanta ta miƙa wa Ummu takardar hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Ummu ke maimaitawa, sai ta ɗaga takardar tana sake karantawa, amma wannan karan a bayyane. "Ni Amar Mu'azzam na saki matata Raihana Abubakar saki biyu ba tare da ta yi min laifin komai ba. Hasali ma ni ne mai laifin kuma ni na zalunce ta. Ina mata fatan samun miji na gari tamkar ita." Numfasawa Ummun ta yi bayan ta kai zuciyarta nesa da ƙyar. "Baki cancanci ki kuka ba Raihana, tunda Allah ya sanya ba ke kika zalunce shi ba, shi ɗin da ya zalunce ki ya jira sakamako. Allah ai baya barci, yana madakata yana jiran mu. Bar abban naku ya shigo." Haka Ummu ta dinga kwantar mata da hankali. Ganin har 10 ta kusa abban bai shigo ba, yasa Ummun ta sanya ta tayi wanka nan cikin ɗakin ta, ta kuma ba ta kayan barci ta saka, sannan ta sa ta a gaba da abinci ta ce sai ta ci. Kallonta take cike da tausayi, sai a sannan ta lura da ramar da Raihanan ta yi tun asali zurfin ciki ne da Raihana na masifa tun suna yara. Kusan tun kafin ta dawo hannunta ta sha jin yadda Ummun ta kan rufe ta da faɗa kan shegen zurfin cikinta. Dan a haka a yanzu ta rage kaso 80 cikin 100, sanadiyar ma da ya sanya cutar idonta ta yi tsananin da ya kai ta da sanya gilas kenan har yanzu yan faɗan abin da ke damunta da wuri. "Duk wanda ya kalle ki Raihana, ko Amar bai faɗa ba ya san yana zaluntar ki," cewar Ummun cikin zuciyarta. Bayan ta gama ta sanya ta ta kwanta, ta ce kuma kada ta so sanya wani abu cikin ranta, bacci take so ta yi sosai. Rashin dawowar abban da wuri ya sanya bata tada masa maganar ba, ta barwa washe gari. Cikin daren kasa bacci tai, amma bata yi kwanan zaunan banza ba, sallah tai mai yawa har sai da ta dinga jin gajiya sosai cikin jikinta. "Haƙiƙa na ji daɗi ƙwarai da ya zamto baki kika zalunci Amar ba, saboda girma da nauyin haƙƙi irin na aure, wanda duk wanda ya kuskure ya zalunci ɗan uwansa to fa yawanci tun a duniya Allah yake sa kayya. Haƙƙin aure na da saurin bibiyar mutum tun a duniya kafin a je ga lahira. Na bincika Kuma na tabbatar da cewa baki da laifi ko guda daga bakinsa. To alhamdulillahi, ina so ki saka a ranki cewa haka Allah ya tsara miki. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba. Bana so ki sawa ranki damuwa. Ki nufi Ubangiji da dukkan buƙatunki. Na tabbatar da cewa insha Allahu ba za ki taɓa wofinta ba. Allah ya miki albarka. Cewar Abba Yusuf kenan yana duban Raihana da ke durƙushe gabansa, kanta na doke ƙasa cikin hawaye. Amin Abba, insha Allah zan yi amfani da nasiharka. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Amin, ya amsa mata. Tashi ki je kin ji? Abin da ya sake ce mata kenan, ta miƙe a sanyaye. Ummu ta kalle ta cike da tausayi. Idan kin yi wanka, breakfast ɗinki na kicin. To, ta amsa tana ficewa daga ɓangaren Abba. A bakin ƙofa suka yi kacibis da wanda saura kaɗan su ci karo lokacin da take share ƙwallar idonta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya furta da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi. Wannan ne karon farko da ta sanya shi a idanunta tun bayan da suka dawo Najeriya gaba ɗaya. Sanye yake da yadin maza tishu fari ƙal wanda aka yi wa ɗinkin dogon wando da riga iya gwiwa mai gajeren hannu. Ya yi kyau, ya sake haske. Jikinsa babu abin da ke fiddawa sai da daɗin ƙamshinsa. Sumarsa ta sake kyau da yawa, sai walƙiya take alamar hutu da jin daɗi. Yana ɗauke da Islaha a kafaɗarsa wadda take kallon bayansa tana ta zuba masa surutu. Daga nesa sai kai tsammanin bacci take bisa kafaɗar tasa. Wani haushi ya ƙule ta. Ita yake wata awizi ko me? Sai kawai ta kewaye su ta shige ciki. Yana dire ta tegun Abba da gudu ta ɗale shi, ya ƙarasa gaban iyayen nasa fuskar sa ƙunshe da murmushi. Su ma murmushin suke cike da ƙaunar ɗan nasu da jikanyar su, suna sauraron shirman surutunta. Cikin girmamawa ya gaida su, suka amsa tare da tambayar Rumana. Tana tafa ma, na bar ta gida tana ƙarasa wani aiki ne. Da ta kammala ɗin nan za ta zo. Masha Allah. Hala sun yi waya da 'yar uwarta Raihana ne? Sai ya kaɗa kai, a'a gaskiya Abba ban sani ba ko sun yi. Ok, na ɗauka ta sanar da ita mutuwar auren nata ne. Abba ya faɗa yana ɓarewa Islaha ayaba wadda ya ci ya rage yana miƙa mata. Cikin rashin fahimta ya ɗago ya dubi Abban, jin yayi shiru bai ce komai ba, ya sanya Ummu ta yi zaton bai ji abin da ya ce ba, don haka ta ɗora bayani. Jiya bayan isha'i sai ga ta da mummunan labari, kuma da kansa yake faɗin babu abin da ta yi masa, sai shi ma da ya zalunce ta. Shiru ya sake yi, kana daga bisani ya ce, Allah ya kyauta ya rufe asiri. Ban sani ba kam banda yanzu. Sai ya yi saurin sako zancen kamfaninsa da ake ta aikinsa a yanzu. Ganin hirar tasu ta kasuwanci ce ya sanya Ummu miƙewa. Islaha sarkin sanyawo ta yi saurin tashi daga gun Abba ta yi gunta. Dungure mata kai Ummu ta yi. Ka ji ni da ja'irar yarinya. Tun ɗazu ai ƙina kika yi, sai yanzu da kika ga na tashi, to ni kan ba zan ɗauki kishiya ba, mu je ki taka da ƙafafunki. Ƙememe ta ƙi kuwa, dole Ummun ta ɗaga ta. Dariya su Abban suka yi musu dan sun saba da ganin diramar su. Toilet ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito ta saka wata doguwar rigar da Ummu ta bata. Kicin ta shiga ta ɗauki abincin nata, sannan ta koma ɗakin Ummu. Ba laifi ta samu kam ta ci albarkacin maganganun da Abba yi mata. Ba ƙaramin kwantar mata da hankali suka yi ba, tabbas babu shakka ba ƙaramin dace ta yi da uba ba nagari, nagartaccen uba irin Abba Yusuf ɗin. Ummu na gama wanke wa Islaha jikinta ta bata da yogurt a bakin famfo, Rumana ta sallama ta shigo. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka gane tana cikin kwanciyar hankali da dacin gidan aure. Sannu, sai yanzu? Wallahi Ummu, sauri nake ta yi na zo na gaida ku. Dan gidan sisi na ma zan wuce. Awo to dai na saurin, ita ma tana ciki. Tana ma ɗaki na. Ummu ta faɗa tana ɗaukar Islaha tare da rigarta da ta ɗauraye mata. Wayyo, ai bata ga yau za ta zo ba ita ma. Kin ga da tuni mun yi saɓani kenan. Ta faɗa tana shigewa ciki da gudu gudu sauri sauri. Kallo ɗaya ta mata jikinta ya bata ba lafiya sisin nata take ba, ita ɗin ma haɗa idon da suka yi sai ya haifar mata da rauni. Duk yadda ta so danne damuwarta ta gaza, hakan har suka kai ga zubowa. Jakarta ta saki wadda take mahaɗi da les ɗin jikinta, ta ƙaraso inda Raihanan take. Hannuwanta ta kama, ita ma muryar tana rawa tana tambayar ta me ke faruwa. Kuka ta yi sosai bisa kafaɗar sisin nata. A hankali ta dinga ware mata zare da abawa da ranar wanka ba a boyen cibi. Tashin hankali Ruma da ta shiga ba kaɗan ba. Idanunta sun rufe, bala'i take zabgawa kamar yanzu ai abin yake faruwa. Ta zagi Amar, ta zagi Maisara, ta zago Anti Saudat, ta ma rasa da wanda za ta yi. Miƙewa ce ta ce gidan Hajjajin zata. Ƙarshe Raihana ce ta koma ban baki, da ƙyar ta zauna sai ta saki kuka, tana jin ciwon rayuwar da Raihanan ta yi. Sai ya zama babu mai rarrashin wani tsakanin su, har sai da Ummu ta shigo ta musu faɗa ta ɗora da ke kuma da zaki lallashi sai kika zauna kuka haɗa kai baki ɗaya kuka zama ɗaya. Ban so kada na ƙara ganin hawaye ɗaya daga cikin ku. Abin da ya faru ya riga ya faru. Allah ya sanya haka ne ya fi alkhairi. Ta fice. Kira ya shigo wayar Rumanan, ta janyo wayar ta a kasalance ta ɗaga. Hello yaya.
Ta faɗa tana jan majina. Shiru yayi daga can ɓangaren yana sauraron ta. Kuka kika yi ko? Rayyan ɗin ya tambaye ta, sai zuciyarta ta sake karyewa, muryarta ta soma rawa. It's okay, ya isa. Shi yasa dama na kira ki na ja miki kunne. Ashe ma na yi latti ko? To bana son koke-koke, kin gane? Kai ta ɗaga tamkar tana gabansa. Insha Allah yaya. Okay, take care. To yaya. Daga haka suka ajiye wayar baki ɗayansu. Cikin ɗakunan da ke falon, ɗakin Rumana ta zage suka gyara shi tsaf yadda Raihanan za ta ji daɗin zamanta. Babu abin da babu cikin ɗakin, komai ya zama neat. Har dare Rumanan na gidan bata tafi ba sosai. Wurin da suka yi ya ɗebe mata kewa, ya sake saka ta sakewa tare da hana mata damuwa. Musamman Islaha da ke ta shirmanta da wasanni, Raihanan na biye mata. Farin cikin yarinyar ya ninku, wuni ta yi a jikin Raihanan ta ƙi kowa. Bayan sallar magariba Rayyan ya iso gidan don tafiya da su. Kicin kicin Rumanan ta tana faɗi ƙasa ƙasa don Ummu ta ji. Sisi, Sisi kaɗai za mu bari a gida, kawai mu tafi da ita don Allah. Sarai ya ji abin da take faɗi ɗin, amma sai banza ya share. Ummun ma bata ji ba, sai dai da ta tako musu zuwa ƙofar waje a lokacin Rayyan tun har yayi gaba da Islaha. Daman ita Raihana ma bata ma fito daga ɗaki ba. Ummu, dan Allah mu tafi da Raihana. Kin ga nan gidan babu kowa. Ina ga sai ta fi sakewa a can gurin mu. Kai Ummun ta kaɗa. Haba dai Rumana. Daga mutuwar aure jiya kawai sai yau ta fice, abban ku ba za ya bari ba. Kuma ni ma ina da buƙatar ɗiyata kusa da ni. Baya ga haka ma idda za ta fara aikin sa ne. A shagwaɓe ta ce, Ummu, Sisi na fa ba zaman iddan da za ta yi, bai ɗora mata idda ba. Wani iri Ummu ta ji zancen, sai ta sa ido tana duban Rumanan jin zancen bambara kwai. Sai kuma lokacin Rumanan ta ji nauyin zancen da ta faɗa, a kunyace ta yi gaba ta shige motar da Rayyan ke ciki yana ta faman doko mata hon. A sanyaye Ummun ta juya ta koma cikin gidan, kai tsaye ɗakin Raihana ta nufa. Akan abin sallah ta tadda ta tana lazumi saboda tana fashin sallah ne, babu damar yin sallah. Shigowar Ummun ya sanya ta yunƙurin tashi, sai ta yi saurin dakatar da ita. Yi zamanki, magana dama na zo mu yi. Tom, ta faɗa tana komawa ta zauna. Da gaske ne Amar bai ɗora miki idda ba? Sun kuyar da kanta ta yi ƙasa saboda yadda maganar ta yi mata bazata. Kunya ce ke ɗawainiya da ita. Ummun ta fuskanci haka, don haka ta ce da ita, daga kanki mu yi magana Raihana, kada ki cuci kanki ki zaman iddar da bai wajaba a kanki ba. Ni mamarki ce da bai cancanci ki ɓoye min komai ba. Ƙyar ta iya buɗe bakinta bayan wasu daƙiƙu ta ce, eh, bai ɗora mun ba. Shiru kawai Ummu ta yi tana tunanin wani irin zama ne haka Raihanan ta yi. Wace iriyar cutarwa aka yi mata tsawon zaman su? Wani irin haƙuri da zurfin ciki take da shi? Ikon Allah. Shine kawai abin da Ummun ke iya faɗa tana jijjiga kai, kana daga bisani ta miƙe ta fice. Ajiyar zuciya Raihan ta saki, ta san babu wanda ya wannan katoɓarar sai Rumana. Da fara zancen da ya je kunnen Aminta na mutuwar auren, faɗa ta dinga har da shirinta na zuwa ta tarar da Raihanan har Kano. Sai da Abba ya zauna ya fayyace mata abin da suka sani, sannan jikinta komai yayi laƙwas, bata sake cewa komai ba face Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Cikin sati guda ta samu kwanciyar hankali wanda bata taɓa tsammanin zai yiwu ta same ta haka da wuri ba. Ranar da ta cika kwana 7 ranar ta koma aikinta. Yadda ta zaci abubuwa sai suka dinga zuwa mata da sauƙi, wanda hakan ya sake kwantar mata da hankali. Babu abin da ta nema ta rasa. Dawowar ta kenan daga makaranta, wanka kawai ta ci abinci, tana falo tana hutawa. Ita da mai aikin Ummu Lantana suna taɓa hira, ta ji sallama. Babu ko shakka muryar Fatima take ji. Tsaye ta miƙe tana amsa sallamar tare da cewa ƙaraso ciki. Fatiman ce a gaba, sai Anti Saudat da Anti Sabira. Ta ƙarasa a hankali tana masa sannu da zuwa tare da amshe bebin Anti Saudat da ke hannun Fatima wanda bata samu ganin ta ba sai yau. Ta musu masauki cikin falon, ta saka lantana ta kawo musu lemo da ruwa, sai meat da ta yi musu ce da dambun naman kaza. Dukkansu babu wadda ta iya cin komai. Daga gaisuwa ma shiru ne ya ratsa falon. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar suka karanci alhini ƙarara, sai dai babu abin da ta ce. Da ta ga shirin yaƙi katsewa ne ta sake cewa karo na biyu, yaya Hajjaju take Fatima? Tunda abin nan ya faru Hajjaju jikinta ya ƙi daɗi Raihana. Kwana 6 nan da kika ji shiru duka halin hankalin mu a tashe ki. Hajjaju na kwance a asibiti, sai jiya aka sallamo mu. Dan Allah Raihana ki haƙuri ki yafe mana. Sanda amarya sanar da Hajiya washe gari ya sake ki ina gida. Na zarto daga asibiti da na kai Musaddiq allura. Ni na fara zagin ki ina cewa gwara da ya rabu da juya. Hajiya na min magana amma ido na ya rufe. Haka Fatima na gefe na tana kuka bata ce komai ba. Sai da Amar din ya fita bayan Hajiya ta masa umarnin ya dawo da ke, ya bata haƙuri kan ba zai iya dawo da ke ba. Ni kuma ina sake zuga shi cewa daidai yayi min. Sai da ya fita ne Fatima take gaya mana komai. A nan ciwon Hajiya ya tashi. Amar ya cuce mu, ya ɓata mana zuri'a. Yanzu haka ba mu san ma ina yake ba. Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. Fatima da Sabira na sharar ƙwalla. Sabira ce ta buɗe baki tana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri Raihana.
Haƙiƙa babu shakka an cutar da ke, kuma ke ɗin 'yar halakce da kika gaza fallasa wa ɗan uwanmu asirinsa. Tabbas ba shi kaɗai kika rufa wa asiri ba, har da mu kanmu kin rufa mana kuma kin mana gata. Allah Ubangiji ya miki sakayya da alkhairi, ya haɗa ki da dukkan wani alkhairin rayuwa. Ƙwallar ita ma take sharewa saboda tsabar tausayin su. Haƙiƙa babu wani wanda zai so ya ga wani ɗan uwansa cikin wannan harkar ransa ya masa daɗi, bare a ce ɗan uwanka na jini ne yake yi. Babu abin da aka yi min dama. Ni tsakanina da ku sai fatan alkhairi. Kun nuna so da ƙauna. Abin da ya shiga tsakanina da Anti Sauda kuwa na san ajizanci ne irin na ɗan adam. Amar kuwa iya zaman mu da shi banda wannan abun bai taɓa takuran ko muzanta ni ba. Addu'a za mu yi ta yi. Ubangiji Allah ya sa ƙarshen abin ne ya zo. Allah ya tsare musulmi baki ɗaya. Amin ya Allah, mun gode Raihana. Allah ya miki sauyi mafi alkhairi. Da za su tafi ta ba su saƙon gaisuwa gun Hajjaju, ta kuma ce za ta kira layin Fatima sai su gaisa. Sai kuma ta harari Fatima, ko da ke babu ruwa na ma da ke, tunda kika karya alƙawarin da kika yi min. Murmushi ta yi, anti ba zan iya zuba kunnuwana ba ne na ji ana zagin ki. Bayan ke ce da gaskiya, ke kika yi sadaukarwa tare da rufin asiri ga ɗan uwanmu. Gara da ta faɗi ɗin, ai kin ga ko addu'a ma za a zage damtse a yi masa, cewar Sabira. Har ƙofar gida ta rako su, suka ce ta gaida Ummu tun da ba su same ta ba. Ta je gadon ƙaya gidan su Rumana duba jikin Ummar Rumana da ba ta jin daɗi. Cikin watanni 3 komai ya wuce tamkar ma ba a yi ba, suna waya da Fatima akai-akai, suna gaisawa har ma da Hajjaju. Haka nan Anti Sauda da Sabira ma na kiranta lokaci-lokaci, sai dai babu wanda ya taɓa mata zancen Amar. Kamar yadda ita ma bata taɓa tambayar su ba. Sosai take rayuwarta a sake, ta je makaranta ta dawo, idan ta dawo kuwa ba ta sake fita sai da wani babban dalili. Rumana kam ta yi ciwon baki har ta gaji, dan babu yadda bata yi ta zo ta kwana 2 ba, amma sam ta ƙiya. Ko Islaha sai dai ta turo ta a ɗauko ta idan babanta ya ga dama ya yarda. Rayan kuwa sau biyu ta gan shi cikin watanni 3, saboda ba zama take gidan ba, lokacin da zai zo gaida su Ummu wani lokaci ta fice makaranta. Idan da daddare ne tana ɗaki tana karance-karancenta na al'ada. Zuwa lokacin tamkar jarrabi sai ga maneman aure sun fara mata ca. Idan tana ganin kimar ka ta rangaɗa maka ƙarya ta ce ita ɗin matar aure ce. Idan ka fiye naci kuma ta maka fata-fata. San ba ta yarda su biyo ta ko da hanyar unguwarsu ne, balle a kai gidansu. Ko kaɗan ba ta jin sha'awar yin aure daidai da misƙala zarratin. Jarrabawa kawai take jira yanzu. Ɗalibanta su gama su kammala ta ɗage zuwa Maiduguri ta bawa Kano iska. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. Labarin dai har yanzu muna kan hanya ne, da fatan za ku tara da mu don jin ci gaban littafin. Tashar Sautin Hikima na miƙa saƙon gaisuwa a gare ku, jinjina da ban girma ga masu sauraron ta a koda yaushe.